To masu kallonmu da kuma sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shirin na Wutar Daji. Shirin da yake zo muku a nan gidan talabijin na Tadai TV Africa da ke kan tauraron ɗan Adam na Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan Adam na NigComSat da ke lamba 12589. Barkanmu da kasancewa da juna a cikin shirin na Wutar Dajin. Shirin Wutar Daji dai shiri ne da ke dubawa tare da yin dogon nazari dangane da al'amuran da suka shafi harkokin tsaron ƙasa da al'ummar da ke cikinta, tare kuma da yin nazari akan ayyukan hukumomin tsaro domin sanin ƙalubale da kuma irin nasarorin da ake samu. Za mu samu nasarar hakan ne ta hanyar ganawa da masana hamma da ƙwararru da kuma masu sharhi akan al'amuran tsaro. Sunana Aminu Ɗahiru da zan jagoranci gabatar da shirin a yau. Inda a cikin shirin na yau kuwa za mu fara ne game da martanin da gwamnatin tarayya ta bayar. Bayan kuwa da ƙasar wata kotu a ƙasar Amurka ta bayar da umarni ta kuma umarci wato hukumar nan ta kula da sha'anin leƙen asiri da kuma yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta ƙasar ta Amurka da ta bayar da cikakken ba'asi a game da zargin da ake wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na yin wata mu'amala ta musamman da miyagun ƙwayoyi a ƙasar ta Amurka. Shi kuwa Sanata Ali Ndume ya ƙalubalanci tsarin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne akan yanayin tsarin da yake bi wajen samar da mukamai, wanda ya ce ya nuna cewa akwai kabilanci muraran ya kuma saba wa tsarin kundin mulkin Najeriya. To a cikin shirin na yau kuwa muna tare ne da Ɗahiru Hassan Kera, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan akwai kuma Ben Adam Sheman, wanda shi ma ɗan jarida ne sannan mai sharhi akan al'amura ne da kullum. A kusa da shi akwai Sha'aibu Mungadi, wanda shi ma ɗan jarida ne sannan mai sharhi akan al'amura ne da kullum. To Ɗahiru Hassan Kera, bari mu fara da kai batun wannan ko kuma ce wannan badakala da aka daɗe ana ta faman maganar ta wata shafi shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, wanda aka ganin cewa yana da wani gagarumin laifi a ƙasar Amurka wanda kuma ya shafi mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Wanda za mu iya cewa tun a lokacin da za a yi zaɓen Najeriya 2023 wannan badakala kusan ta nemi kamar za ta taka wa shi shugaban Najeriya birki a lokacin wato da yake neman shugabancin ƙasa. Amma dai duk da hakan, duk da wasu bayanai ko kuma ce wasu irin hanyoyi da aka riga aka bi, sai kasance wannan neman ba'asi da kuma bincike da aka dinga dai bai tasiri, bai hana takarar ba har ya zama shugaban ƙasa. Amma kuma a yanzu sai ga kotu ta bayar da umarni cewa a lallai a bayar da cikakken bayani kamar yadda a da wasu 'yan Najeriya suka nema aka ƙi basu, yanzu kam ta ba da wannan umarni. Duk da cewa fadar shugaban ƙasa ta nuna cewa wannan ai ba ma sabon abu ba ne, kuma sannan akwai hurumi inda ita kanta gwamnatin Najeriya ta iya wato ɗaukaka ƙara a game da wannan hukunci da ita wannan kotun ta ƙasar Amurka ta yanke. Saboda haka me ka fahimta a game da wannan sabuwar badakala da ta sake kunno kai a daidai wannan yanayi?
To, alhamdulillah Malam Aminu, kusan abu ne da za a duba kusan kashi ɗaya, biyu ko uku. Na farko dai za a duba me yasa wannan abin zargi na badakala misali da miyagun ƙwayoyi da ya shafi shi shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya zo a yanzu a gabar da ake kusan lokacin da ake kusan fuskantar kakar siyasa. Duk da kowa ya sani a Najeriya yanzu hankalin su 'yan siyasa har ma ita gwamnati ya karkata ga zaɓen 2027. Kuma a baya idan za mu iya tuna ko da aka zo zaɓen 2023 akwai makamancin wannan waton da aka kawo waton zargi na badakala ko kuma certificate na shi shugaban ƙasa wadda ya samo a Chicago, wadda aka zo aka yi ta cece kuce da sauransu. Kamar yadda ka faɗa, duk da dai waɗannan zarge-zarge ba su hana cewa shi shugaban ƙasa jam'iyyarsa ta bashi takara kuma ya zo ya shiga zaɓe ya ci zaɓe ba. Amma dai kusan za ka duba cewa waɗannan abubuwa suna da nasaba da siyasa. Abin da ya sa na kawo wannan, babu daɗi ko kuma mu ce ba daidai ba ne sai ko lokacin siyasa mu dinga ɗauko abubuwan da suke da muhimmanci mu siyasantar da su. Misali, idan ka duba cewa ƙasashen da suka ci gaba, cewa na farko dai mutumin da yake da zarge-zarge a kansa yana wahala cewa har jam'iyya ta ba shi dama ya yi zaɓe har ya zo ya ci zaɓe. Abin da ake yi gurin zaɓen shugaba, ana zaɓen shugaba ne wanda ake ga kamar cewa yana da natija, shugaba da bayi da wani zarge-zarge a kansa, kuma babu wani shakku cewa shugaban nan idan yau ya ɗare karagar mulki zai wasu abubuwan da ba daidai ba.
So muhallin shahid a nan shine kusan kullum idan ya kamata cewa kafin a cewa wai lokacin zaɓe ne da sauransu, kullum jam'iyyu da su 'yan siyasa da har mu masu zaɓe cewa mu mai da hankali da duka irin 'yan takara da ake kawowa, cewa kada yau a yi abin da Bahaushe yake cewa wai kara da kiyashi ɗaukan marar sani. Domin idan yau aka ce ana zargin Malam Aminu da kaza da kaza da sauransu, daidai ne misali jam'iyyu da ko kuma shi mutumin da ake zarga ya fito ya kyakkyawan bayani ya gamsar da jama'a cewa walau wannan zargin ƙarya ne ko kuma wannan zargin gaskiya ne da sauransu, sai ya zama cewa ya rage ka jam'iyyu cewa idan har za su ɗauko mutumin da yake da waton bunu a gindi su zo su bashi takara su bashi dai, sai a kawo kan masu zaɓe cewa idan za su zaɓi mai wai bunu a gindi da sauransu ko kuma za su zaɓi mutumin da baya da zargi da sauransu. To waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu mai da hankali. Duk da waɗannan abu na biyu, duk da waɗannan abubuwa akwai siyasa a cikinsu, amma akwai abin da ya kamata mu yi dubi domin cewa na farko kamar yadda na kawo cewa shi shugaban ƙasa akwai zarge-zarge da yawa a kansa, musamman idan muka koma kan zargin shi takardar kammala makaranta a Chicago. An yi ta jam'iyyun adawa su yi cece kuce da sauransu da abubuwa da yawa, kuma waɗannan abubuwan bai sa kamar yadda na faɗa a baya ya hana cewa jam'iyya ta bashi takara kuma 'yan Najeriya su bashi ƙuri'u ya zama shugaban ƙasa ba. Sai ga wannan badakala yanzu da aka sake binciko ta. Duk da dai ita fadar shugaban ƙasa ta ba da nata ba'asi cewa wannan zargi ko kuma wannan bincike da ake ko kuma wannan nema cewa a bayyana ya zama cewa wannan bincike da aka yi cewa an bayyana shi ya zama cewa al'umma su gan shi cewa lallai cewa walau an tabbatar cewa da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekarun baya, waton sama da shekara 30, cewa an taɓa waton bincikensa kuma an tabbatar cewa yana ma'amala da waɗannan miyagun ƙwayoyin, ko kuma cewa an yi bincike ba a same shi cewa da yana da ma'amala. Wannan shine abin da ake bincike, cewa wannan bincike da ita wannan waton abin nan hukuma ta yi cewa a bayyana shi cewa ga duniya cewa ga binciken, a duba cewa binciken daidai ne, an tabbatar da sahihanci cewa ya aikata wannan laifi da ake tuhuma ko kuma zarginsa ko kuma bai aikata ba.
Hukuma.
Shine abin da ya taso da wannan magana. So abin da nake so na yi magana a kai shine yanzu kusan shekara 30 da wannan abin ya faru, amma duk da ake maganganu shekara 30 ɗin, shi wannan sakamakon binciken bai zama cewa ya bayyana ga al'umma ko kuma ga duniya cewa gashi nan kowa ya sani cewa an aikata laifi ko kuma aka san cewa ba aikata laifi ba. Yanzu ne ake maganan cewa ita kotun gunduma ta waton Washington ƙarƙashin alƙali Beryl Howell cewa ta ba da dama, ta yi hukunci cewa ta umurci waton hukumar bincike ta ƙasa waton FBI ta Amerika da kuma ita hukuma da take da mu'amala da laifuffuka na miyagun ƙwayoyi da sauransu waton Department of wannan Drugs na Amerika cewa su bayyana wannan sakamakon wannan bincike. To abin da nake magana a kai shi cewa shi ne amsa ko kuma respond ita fada shugaban ƙasa ta ba da cewa ta yi ba sabon abu ba ne. Amma abin da kotu take cewa shine cewa a bayyana, ta ba da hukumomin nan ta ba su cewa su fitar da wannan sakamako mutanen duniya, musamman mutanen Najeriya da abin ya shafa kai tsaye, cewa su gani cewa gashi nan ko an aikata laifi ko ba a aikata laifi ba. Ina ga gamsa wannan sakamako ko kuma wannan ba'asi na fada shugaban ƙasa ba kamar suna ko kuma ƙalubalanta ko kuma suna cewa abin bai faru ba ko wani abu, amma dai suna cewa ba sabon abu ba ne ana magana a kansa. Amma dai gaskiyar magana shine cewa ita wannan bincike idan aka fidda ita, misali aka samu cewa shi shugaban ƙasa ya aikata wannan laifi kuma gashi nan har an bincika an tabbatar cewa hukumomi sun tabbatar cewa aikata laifi, wannan yana da alaƙa ko kuma zai zama cewa zai iya kawo masa naƙasu a zaɓen da za a shiga na 2027. Shi yasa na yi magana cewa misali
To na san kila ba maki shi Ben zai kasance yana da saɓanin ra'ayi da naka, don haka shi bara mu ji shi Ben. To Ben, na san cewa da yawa wasu na ganin kamar wannan karan da aka bullo da wannan mataki da ta ɗauka, Kamar wani bita da kulli ne ake so a yi wa shi shugaban ƙasan, wanda yake ya kamata ma misali za a yi binciken, me yasa tun a baya ba a yi ba sai yanzu, kuma a yanzu da yake fuskantar kamar wata gagarumar adawa ta siyasa a wannan zaɓe da yake ƙoƙarin ya ga cewa ya ƙara zarcewa? Wasu kuma suna ganin cewa ai ita ƙasar Amurka kusan komai tana bin akan tsari ne daki daki. Kai me ka karanta a game da wannan bincike da kai?
To Aminu, na gode. Wani lokaci ya kamata mu duba can baya mu gan ko me ya taɓa faru kamar irin nan. Ba za ni manta ba lokaci da IBB ya yi wannan transition program nashi, wani dan Ogun State ya tashi yana so ya nemi ya zama dan takara ya zo nan Abuja. Wani da ya kalle shi ya ce, "Kai, ai kai dan fyaɗe ne, ba za ka," har sai da ya je kotu. Wai an bata mai suna, an bata wa iyalinsa suna da abokanai da wane ne, bai da fasali a titunan Abeokuta. Suka je kotu, a sai ko wancan sai da ya je Daily Times ya kirkiro ya samo
Hujjoji.
Hujjoji wanda mutumin nan an kama shi ya yi fyaɗe, an je an kulle shi har lokacin da aka yi civil war ɗin nan, daga nan ya samu ya kubce. Gani yake kamar mutane sun manta da komai da komai. Da aka fitar da wannan sai ko ya faɗi zaɓe. To yanzu haka da ka gan 'yan siyasa masu adawa an fara a je Kaduna ne ana neman Buhari, a je SDP ne ana so, me ake so a yi? Ya za a yi a cire wannan shi Tinubu daga karagar mulki? A ganina kenan inda siyasan ta shigo kenan. Yanzu haka in an ce a yadda na bar da misali ɗin nan na fari, a ce a ga abin da mutumin nan ya yi da cocaine, ko kuma a ce inda ya je Chicago certificate ɗin shi a sai ma na jebu ne, na goge ne, wane ne, wane ne. To gaskiya so suke a batar da su, a bata mai suna. Kuma idan siyasan nan 2027 ma, wanda in ka duba za ka gan billboard yanzu an fara mashi irin campaign campaign ɗin nan. To ya kamata a ce a ganin su shi Tinubu ɗin a shafa mai kashin kaza. To gaskiya.
Amma Ben, a ce ko batun a shafa makashin kaji ne, tunda misali abu ne wanda aka ce a fitar da shi a je a yi bincike, wanda ke kaga idan misali aka sami shi ba shi da laifin, kaga kamar an wanke shi ne akan wasu zargin da wasu ke yi masa da kuma wasu tunanin da wasu ke yi a kansa. Ka gane, idan aka riga aka sami, idan kuma aka sami shi da laifin, to kaga wannan ta tabbata an yi adalci kenan.
To Aminu, a gani na kamar fa already an samu mai, an same shi da laifi. Me yasa na faɗa haka? Tun da aka yi aka kai shi kotu aka ce to dole ne a ɗora shi ko kuma ya biya misali kuɗaɗe kaza kaza na daloli dola. Ya biya wannan din, saboda da ya biya ɗin nan bai je kotu ba, ba kulle shi ba. To wato kenan ya nuna ai an yanka shari'a kenan. Dama a shari'a akwai plea bargain, wanda idan an kama mutum da wane ne ya ce ai ka yi kaza, in ba kawo ba to dole ne a kulle ka. To in ka kawo dole ne a sake ka. Abin da ya faru kenan. To wasu 'yan Najeriya da wasu Turawa akwai abin da ana ce mai Freedom of Information Act. Da shi suka yi amfani suka ce kai mu ma file ɗin nan tunda an ce an yi wannan abin a America, menene menene aka yi shi, menene Tinubu din ya, muna so mu gani file ɗin nan a fitar da shi duk faɗin duniya su gani. To 2023 an ce an fitar da wannan abin, wasu 'yan Najeriya har yanzu ba su yarda ba. Muna so mu gani shi dala dala menene mutumin nan ya yi. To shi yasa shi America dama akwai abin da tun da aka yi wannan First Amendment ɗin nan, in dai kana so a baka bayanin ko na wane ne, muddin dai ba na sirri ba ne inda ko America za ta je farmaki ko ina ko ina a ce ka ce wai a baka, su ba za su baka ba. Amma abu kamar wannan su ƙaramin alhaki ne, za su ce gashi mun baka. To gaskiya wannan abin har a ce fadan shugaban kasa wai ba wani babu abu ba ne, ba sabon abu ba ne. Eh, bari a ce ba sabon abu ba ne. Lauyoyi sun ce ai za a iya a sake a duba wannan abun. Shin akwai wasu hujjoji wanda za su iya sake a yi wani abu kuma a bisan wannan labarin? To wani lokaci kuma idan an yanka shari'a in baka yarda ba, akan yanka lokaci, aka bar da lokaci ko wata 2, wata 2, wata 3.
In baka je kotun ɗaukaka kara ba, to an gama da shari'a kenan. Lawyer da ke nan Najeriya su gani suke ya kamata akwai wani abu da za a iya a duba. To banda haka, Aminu, darasi da za a samu a nan, akwai image na Najeriya a faɗin duniya. A ce shugaban mu ai ga abin da ya taɓa yi. To za a gani ko ina ya shigo, ko ya je America ne, ko ya je Togo ne, ka ce a ai wannan mun san abin da ya yi. To kaga akwai reputation kenan. Kai din ma Aminu, kai kera ka je France, ce a dan Najeriya ne, dan Afirka ne, dama Afirka me aka san su da shi. Oh, dan Najeriya ne, oh, har ma a ofis na shugaban kasa ga abin da ke faruwa. Saboda haka duk wanda ya ce wannan abin bai shafe shi ba, ba wai Tinubu ba ne shi kadai abin ya shafa.
Wato duk Najeriya ne abin ya shafa.
Duk Najeriya ne, duk Afirka ma haka.
Da mu Misali idan muka ɗauki da aka fito da wannan abin a daidai irin wannan yanayi, kusan shine abin tambayar da 'yan Najeriya da yawa suke ta faman yi. Suna ganin cewa me yasa tuntuni ba a yi ba sai yanzu? Ko dan an samu sauyin gwamnati ne a ƙasar Amurka, wanda yake ana ganin kamar ita waccan gwamnati ta shuɗe kila ba maki tana da mu'amala da tsare-tsare da ko kuma shi shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu tun ma kamin zama shugaban ƙasan. Yanzu kuma tunda kuma ƙasar Amurka an sami shugabanci, ba mamaki ta wannan gwamnatin ba ta tare da shi, shi sa ake so a ga an mashi tonan asiri.
To, Aminu, duk hasashen da aka yi game da wannan batu babban magana ce ƙwarai da gaske, wadda kamar yadda Ben Sherman ya faɗa, ba abu ne wanda ya shafi Tinubu shi kaɗai ba, abu ne wanda ya shafi Najeriya, ya shafi Afirka baki ɗaya. Babban magana ce ƙwarai da gaske, don haka duk hasashen da aka yi yana iya zama daidai, yana iya zama ba daidai ba. Amma dai abin da za mu duba shine wannan doka kotu ta ba da umarnin cewa tabbas hukumar bincike ta FBI da hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta Amurka ta fitar da sakamakon binciken da wani mai bincike jami'inta wato Agent Moss ya yi shekara kusan fiye da 30 da suka wuce a kan Bola Tinubu, inda aka zarge shi da mu'amala da miyagun ƙwayoyi, wato aka zarge shi da cewa shi dillali ne na miyagun ƙwayoyi. To wannan bincike ya zamo an ƙi fitar da shi duk da buƙatoci da aka yi ta kawowa na cewa ana buƙatar a fitar da shi, kuma duk da muhimmancinsa na a fitar da shi jama'a su san sakamakon wannan binciken, shin gaskiya ne Tinubu dillalin ƙwaya ne kamin ya zama shugaban ƙasa, ko a'a ƙage ne ake so a yi mashi. To kotu yanzu ta ba da dama a fitar da sakamakon wannan bincike. Amma wato inda abin yake shine, in aka ce sabuwar gwamnati a Amerika, sai a ce to wanda ya nemi a fitar da wannan bincike, wanda ya kawo ƙudurin a fitar da wannan bincike ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Wato wani ɗan fafutukan a yi daidai ne a Amerika mai suna Aaron Greenspan. Shi ya nemi a fitar da wannan sakamako, kaga kenan shi ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ɗan wata ƙungiya ne mai zaman kanshi. Idan kuma ka ce ai siyasa ce Najeriya an kusan zaɓe, to sai kuma a ce to ai wanda ya nemi ai wannan shi ma ba ɗan Najeriya ba ne, kuma a bincike ya nuna cewa bai da alaƙa da wasu 'yan siyasa na Najeriya ko na Afirka. Sa'an nan ba Bola Tinubu ne kawai wanda wannan binciken zai shafa, akwai wani wanda ake kira Abiodun Abele. Su ne su biyu aka bincika da fataucin miyagun ƙwayoyi a Amerika. To, duk dai yadda abin ya kasance, mun ji fada shugaban ƙasa ta fito ta ƙaryata ko kuma ta yi banza da wannan bincike cewa abu ne wanda ya daɗe, ba wai sabuwar magana ba ce, magana ce wanda aka daɗe ana jin ta kusan shekara 30 da shi Agent Moss ya fitar da wannan bincike. Saboda haka ba wata sabuwar abu ba ne, an daɗe an nemi Bola Tinubu ƙage akan waɗannan manya-manyan abubuwa guda uku: fataucin miyagun ƙwayoyi, amfani da jabun takardun karatunsa, da kuma ma wasu suka ce ai asalin ma baya da shi, sunan Bola Tinubu ma ba nashi ba ne, da sauransu da sauransu. To irin waɗannan zarge-zarge, in ji fada shugaban ƙasa, ba sabbin abu ba ne, don haka ba abu ne da ya kamata a mai da hankali a kansa ba. Kamar ana yi ne domin A kawar da Bola Tinubu bisa ga turbar da yake kanta ta ƙoƙarin ceto Najeriya daga halin da yake ciki. Kuma fada shugaban ƙasa sun ce duk da cewa dai wannan zarge-zarge ba wai wani abun kamawa ba ne, ba su da tushe balle makama, kuma ba abin damuwa ba ne gare su. To duk da haka dai lauyoyin shi Bola Tinubu, wato Babatunde Ogala da mai SAN da shi da Afolabi Anthony, an ba su damar su duba wannan al'amari su gani ta wace hanya Najeriya za ta fito ma wannan al'amari. To amma Aminu, abin tambaya a nan shine, idan ma aka ce ai saboda zimmar siyasa ce ake so a bankaɗo da waɗannan laifukan da ake zargin Bola Tinubu, sai a ce to me yasa Amerika take da sha'awar a yi bankaɗan kamar yadda ka faɗa, me yasa aka jira sai yanzu? Shin canjin masu mulki ne a Amerika ya jawo ko kuma wasu maradu ne na Amerika? To kamar yadda muka sani dai, sanin kowa ne cewa Amerika ko ta canza masu mulki, muradunta ba su canzawa. Muradun Amerika guda ne kuma na son kai da biyan bukatunta, wanda duk wani shugaba ya zo a kan wannan turba yake, sai dai iyaka salon samun biyan bukatan ne kila yana iya ya bambanta. Amma in muka duba za mu ga cewa Amerika ta fara samun matsaloli da dangantakarta ko mu'amalarta da ƙasashen duniya, musamman a nan Afirka. Mun ga yadda maƙotan ƙasashe renon Faransi suka fatattaki jami'an Amerika da ma ofisoshin jakadanci na Amerika aka rurrufe. To ba mamaki ana so a dubi muhimmancin Najeriya a Afirka ne domin a tsorata Bola Tinubu, domin shi ba Amerika dama ta yi abin da take so a nahiyar Afirka. Kar ka manta Bola Tinubu shine shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka na AU, OAU. Haka kuma wato ba mamaki gwamnatin Bola Tinubu kila tana gudanar da wasu al'amura na manufofinta da aƙidunta kila ba su yi daidai da bukatun Amurka ba. Idan aka nuna ma Bola Tinubu za a fitar da wannan rahoto mai ban tsoro wanda yana ƙarƙashin kulawa Amurka, in an ga dama yau Amurka ta ce Bola Tinubu dillalin ƙwaya ne, duk duniya ba mai kankare masa shi. To mun ji cewa halin yanzu da Bola Tinubu yake a ƙasar Faransa wajen ziyara aiki, kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta faɗa, akwai wani babban jami'i na fadar shugaban Amurka wanda ya yi tattaki ya cin masa a Faransa a halin yanzu. Me suke tattaunawa ba wanda ya sani, amma dai sanin kowa ne bukatun Amurka su ne muradanta, su ne gaba da komai a gare ta. Don haka ba mamaki an ƙirƙiro wannan maganar ta wannan rahoton bincike domin cimma wata buƙata ta ƙasar Amerika ko kuma buƙata ta 'yan siyasar Najeriya.
Amma Ɗahiru, ta wani ɓangare za mu iya cewa kakan ɗaura huluna biyu ne, wato na aikin jarida, wani ɓangaren kuma har da ita kanta ma siyasar. Saboda kana ganin cewa wannan bincike da ake ta faman maganar za a yi, da cewa akwai hurumi da ita gwamnatin Najeriya take da wanda za ta iya ɗaukaka ƙara, zai iya shafar wato siyasan Bola Ahmed Tinubu musamman a zaɓen 2027 da ke tafe?
Malam Aminu, kamar yadda na faɗa, gaskiyar magana shine idan har wannan binciken aka samu cewa an fidda shi, kamar yadda Ben ya faɗa cewa kusan akwai rahotanni cewa ma har ma an ci tara, an biya tara da sauransu, cewa an yi abin da Bature yake kira plea bargain, waton a yi yarjejeniya a samu daidaito cewa wani ka yi laifi, eh na yarda na yi laifi, to ga abin da ya kamata a ci ka tara, sai ka biya tara da sauransu, cewa akwai wannan bayanai cewa har an ma ba da wasu kuɗaɗe cewa ga kotu a ƙasar Amurka lokacin da shi wannan kes ɗin ya taso. Magana gaskiya shine a tsari wato na dokan Najeriya cewa bai kamata mutumin da ya zama cewa an convicting ɗinsa, cewa an tabbatar cewa ya yi laifi kuma an masa hukunci ya yi laifi, kuma ya zo ya tsaya takara cewa har a zaɓe shi a Takara ta siyasa ko kuma har ya samu shugabanci, musamman shugabanci da ya zama shugabancin ƙasa. Wannan ɓangare kenan. A ɓangare na biyu cewa shine idan har aka tabbatar da shi wannan bincike, an tabbatar an yi binciken nan, gashi nan rahotanni sun fito cewa an tabbatar da cewa yana da mu'amala da waɗannan miyagun ƙwayoyi da sauransu, cewa gaskiyar magana shine zai kawo masa naƙasu kamar da na faɗa a baya ga 'yan Najeriya, wadda kuma su ne za su yanke masa hukunci a shekara ta 2027, wato idan aka zo zaɓe. Idan har jam'iyyarsa misali cewa ko kuma aka yi wasu abubuwan da aka saba cewa har jam'iyyar ta amince, duk da cewa ga zargi ba ko kuma a ce ba ma zargi ba ne, ga bayanai sun tabbata cewa ya yi ma'amala da miyagun ƙwayoyi, cewa sai jam'iyyar ta ko kuma cewa a da take a ce dole shine zai takara ya takara, to dole ne za a zo kuma waton akwatin zaɓe wadda wannan hukunci kuma su 'yan Najeriya za su yanke. To ba ni tunanin cewa 'yan Najeriya za su zama cewa su rufe ido su zo cewa ga 'yan wasu jam'iyyu, musamman yanzu da aka tada wutar siyasa, cewa jam'iyyun adawa suna so su kulle guri ɗaya cewa su zo su ƙalubanci shi Bola Tinubu a zaɓe mai zuwa, cewa su fidda wani mutumin da bayi da bunu a gindi, bayi da kashi a gindi, cewa sai a ce 'yan Najeriya sai su rufe ido sai su ce su gara su zaɓi wanda cewa an tabbatar cewa yana mu'amala da miyagun ƙwayoyi da sauransu, kuma ga zarge-zarge na cewa akwai takardunsa na makaranta, takardun bogi ne da sauran abubuwa ne da ake zargi na cewa kusan bashi da asali da sauransu. Waɗannan abubuwa, Malam Aminu, tabbas idan suka bayyana aka tabbatar za su zama masa naƙasu kuma za su zama wa ita jam'iyyar APC naƙasu. Shi yasa har na kawo cewa ba'asi ko kuma rahotanni da fadar shugaban ƙasa suka fitar, gaskiya kusan rahotanni ne da ba zai gamsar da mutanen Najeriya ba. Ko da ma da aka ce lauyoyi su duba yiwuwan cewa ko a ɗaukaka ƙara, cewa idan an ce wai idan babu gada me ya kawo zancen gada, aka ce biri wai binan babu gada ko ba tarko. Babu dalilin cewa misali ana zargin ka cewa ka aikata abu, idan har ni ban aikata abu ba, to babu wani abun da zai sa in tashin hankali har in ce lauyoyina ku je ku ɗaukaka ƙara kar ma a fidda binciken. Kowa ya san ƙasar Amurka duk da suna da siyasa da sauransu, amma abin da ya shafi tafiyar da gwamnatinsu suna iya ƙoƙari cewa su tabbatar cewa sun yi abin da shine daidai. Idan har suka fidda wannan rahoto, gaskiya aka tabbatar cewa gashi nan sun ce ya yi mu'amala da miyagun ƙwayoyi, babu wanda zai zo ya ce ƙarya suke wa shi Bola Ahmed Tinubu. To ya rage ga ita hukumar Najeriya, wato misali idan ka zo hukumar zaɓe da sauransu su duba dokokinsu. Idan dokar Najeriya ta yarda ce cewa mutumin da aka tabbatar da hannu dumu-dumu yana mu'amala da ko kuma ya yi mu'amala da miyagun ƙwayoyi cewa zai iya zuwa ya tsaya mana takara a Najeriya har 'yan Najeriya su zaɓe shi, walillahi alhamdu, sai su je su yi abin da suka yi, sai kuma a bar wa mutanen Najeriya cewa hukunci ya koma hannunsu, cewa su sun amince su zaɓi mutumin da aka tabbatar cewa ya yi mu'amala da miyagun ƙwayoyi, ko kuma cewa ga wani ko wata jam'iyya ko wata haɗaka ta fidda mutumin da bai da irin wannan zarge-zarge a kansa. Wannan tabbas zai kawo na ƙasu wa ita jam'iyyar APC kuma zai kawo shi Bola Ahmed Tinubu na ƙasu. Abin da nake magana a nan, kusan kullum ya kamata cewa masu zaɓe da hukumominmu na Najeriya mu yi koyi, duk da duka wannan constitution da ake da shi koyi ne da ƙasashen duniya. Misali cewa idan ga dokoki ya kamata a bi dokoki, tsari ma na zamantakewa na ɗan adam, cewa misali cewa mutumin da ya kamata yau a zaɓe shi ya zama cewa shugaba ne, cewa zai shugabanci ƙasa irin ta Najeriya da take da mutum sama da miliyan 200, cewa ya kamata mutum ne da zai zama jajirtacce, mutum ne ya zama na cewa ba shi da wani irin wannan zarge-zargen ko kuma bai da bunu a gindinsa. Domin muddin aka ce mutum yana da irin waɗannan abubuwan, gaskiya ba irin mutanen da ya kamata a zaɓa shugabanci ba ne. Kuma yanzu idan muka koma ɓangaren siyasa, kamar yadda ka ce ina sa hula guda biyu, misali cewa ita jam'iyya mai ci ko jam'iyyar APC kusan yanzu duka, duk da dai ta fito a cikin bayanan duka an zo an haɗa bayanan kamar hatsin bara aka yi. Sun yi maganan cewa wannan rahotanni da ake magana ba wani sabon abu ba ne, saboda yana cikin ana ta maganarsa sama da shekara 30. Sai kuma bayan haka kuma kamar yadda shi Mungadi ya faɗa cewa akwai yiwuwan cewa Amurka suna da nasu ra'ayi na fidda wannan ko kuma tada wannan magana yanzu, domin har yanzu da ake magana ɗin nan cewa akwai jami'an gwamnatin Amurka cewa sun tafi Paris, wato ƙasar Faranshi, cewa suna ma tattaunawa da shi shugaban ƙasa akan cewa yadda za a inganta harkar tsaro da sauransu. Me yasa sai yanzu ne za a yi magana cewa inganta ko kuma haɗa hannu da Amurka da Najeriya cewa inganta tsaro?
Wato kana ganin da alamun dai akwai lauje cikin naɗi.
Akwai lauje cikin naɗi.
To ina ganin bari mu
Wani abu ne da Yawa Malam Aminu, kusan kafin na sauka, wadda nan gaba kaɗan zai fito fili cewa 'yan Najeriya za su gane, za mu fahimci ina ne aka dosa da sauransu. Amma dai wannan ba ƙaramar magana ba ne kamar yadda shi Mungadi ya faɗa. Wannan abu ne da ya kamata ɗan Najeriya su kasa kunne, su sa ido, su bai da hankali, domin rikita-rikitan shugabanci da ake da shi da Najeriya, koke-koke da mutane talakan Najeriya kullum idan aka yi zaɓe sai a ce jiya tafi yau da sauransu, ya ta'allaka ne da irin shugabannin da muke zaɓa da kuma ya tsari na zaɓen shugabannin. To dole ne mu nutsu mu duba irin shugabannin da za mu zaɓa, dole ne mu nutsu kuma mu ga irin waɗannan al'amura da suka shafi rayuwa ko kuma abin nan na shugabancinmu. Dole ne ya zama cewa shi ne zai ba mu ra'ayi cewa mu gane mutumin da ya kamata mu zaɓa a zaɓuɓɓuka da suke zuwa gaba.
To Mr. Ben, kusan za mu iya cewa kamar yadda muka sani ne kuma haka yake a ƙasar Amurka. Duk wani abu za ga an yi bincike har kai ga zuwa kotu, za ga cewa sai an tabbatar da cewa an kammala bincike, an samu hujjoji masu ƙarfi, sannan ne ma ake zuwa kotu. Sannan kuma idan aka ga kotu a ƙasar Amurka ta yanke hukunci, to kusan duniya ta yi ittifaƙin cewa da wuya a samu kuskure a wannan hukuncin. To duk ma dai ba haka ba, amma muka mai da muka sani mu a Najeriya, irin wayannan laifukan da ake zargin shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da aikatawa a baya, muna ganin kamar bai cika tasirin da zai takawa wato ɗan siyasa birke wajen neman shugabanci ba, musamman idan wato yanayi da ƙabilanci da kuma malamai suke taka muhimmiyar gudunmawa akan sha'anin harkar zaɓe. Wani ke malamai suna iya fitowa da yawa su rinka nuna cewa ai idan ma wannan zargi ne ake, kuma idan wannan laifi ne, ƙila laifi ne taɓa aikatawa a da, kuma laifi akan yafe shi, Allah ma yakan yafe maka laifin da ka aikata tsakaninka da shi, in dai ba tsakanin kai da wani dan uwanka ba ne. To malamai sukan iya fitowa da dabaru na wa'azi da kuma faɗakar da mabiyansu. Kana ganin cewa a Najeriya da muke da irin wannan abubuwan, anya wannan kuwa ba zai taka birki game da tunanin da ake cewa ba mamaki wato wannan abin ya taka shi Bola Ahmed Tinubu birki a game da zaɓen 2027 ba?
To ai a Najeriya, in ka lura, in dai a fannin siyasa ne, gaskiya ba ka gane inda ɗan Najeriya ya nufa. Ana misali, ba ma kai ko ina ba, ga su George Akume suna ta ce babu vacancy a Villa. Ko Minister of Works shi ma ya tashi ya ce babu vacancy a Villa. Tinubu na nan daram a kujerarsa. To in ka duba irin yunwa da 'yan Najeriya suna ciki, a tashi wanda Fayose ya ce a dama akwai abu da ya kiro stomach infrastructure, a kawo maka gishiri, a kawo maka shinkafa, a kawo maka indomie, shikenan na kwana ɗaya ko mako ɗaya, shikenan wanda ya kawo maka ya ci zaɓe. A arewacin Najeriya ne ma ka ji wani kalma wai tazarce. Wani zai tashi ya ce maka babu ma laifi da Tinubu nan ya yi. Duk abubuwa da yake yi haka ne 'yan Najeriya suke so. Shi sa in ka lura shi kakakin shi Tinubu ɗin kawai ya ce maka to menene a wajen abin da ma ya faru shekaru nawa, wai a tashi wai yanzu wai ai ba zai kai ko ina ba in ji su. Dama in ka lura kamun a yi zaɓuɓɓuka na 2023 an kawo wannan zargin. Wasu suka gani a shi kenan kawai an karya gadon bayan Tinubu in dai an ce siyasar Najeriya ne. To gashi nan ya zo ya ci, in ji INEC. To ana zuwa 2027 already za ka ga mutane za su tashi, wayannan kungiyoyi za su tashi daga Lagos, ka ga sun shiga tituna da kwallaye suna ta ce a'a, a bar Tinubu, a bar Najeriya ta yi abin da take so. America ku je ku yi barci ku, ku bar mu mu yi abubuwa da ya kamata mu yi. Tinubu carry on. So za ka gan wayannan abubuwa, bari da yayi yan kwanaki za ka gani.
To mun gani misali idan a ce ka ba da shawara a game da yadda ya kamata a ce an warware wannan badakala kuma an yi wa kowane ɓangare wato adalci. Ita gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Bola shi jagorancin Bola Ahmed Tinubu, kuma ce shi kan Bola Ahmed Tinubu an mar adalci, sannan kuma waɗanda suka nemi binciken nan wato a fayyace gaskiya su ma an musu adalci. Wace shawara za ka bayar?
Wato Aminu, ai al'amarin mai sauƙi ne kuma mai wuya ne. Mai sauƙi ne saboda idan Tinubu ya san bai da wani abin da yake ɓoyo, idan Tinubu ya san ƙarya ake masa, shi ba dillalin ƙwaya ba ne, ya kamata ya ƙarfafa ma cewa a fitar da wannan binciken kowa shi gani. Kuma tun farko lokacin da aka fara zargin Tinubu da cewa yana amfani da jabbun takardu, kuma aka fara neman sanin salsalarsa wadda ake cewa Akwai wani abu kumbiya-kumbiya a cikin salsalarsa, ya kamata ya fito fili ya faɗi cewa ni ne Bola Tinubu, ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane, jikan wane, ga inda kakana shike na uwa, ga inda kakana shike na uba, ga kaza, ga kaza, abu kaza da ake zargi kuma ga abin da shike, ga yadda shike. Magana ƙwaya kuma ƙarya ake mini, wanda duk ke da shaida ya fito ya kawo shaida 'yan Najeriya su gani. Idan an kawo shaidan kuma a buga su ga jaridu, a sa ga talabijin, 'yan Najeriya su yi alƙalancin da kansu, a sa ƙwararri su duba shaidan, wanda duk ke son tabbatar da ita a ba shi dama ya kutsa yanar gizo inda rumbun ajiye bayanai na wannan ma'aikatar yake, a tabbatar da sahihancin wato wannan rahoton da aka cewa an fitar. Amma abin da ke jama Bola Tinubu matsala shine masu tallata imarsa, masu magana da yawunsa, masu kare ya suna da muradan gwamnatinsa, waɗanda suke fitowa wato suna wasar ɓoyo da waɗannan bayanan. Tunda ba abin ɓoyo a ciki kamar yadda suka faɗa, me zai hana su bari a fitar da wannan rahoton kuma a buga shi ga talabijin? Shi Aaron Greenspan da ya tashi ya fitar da ya nemi a bashi wannan rahoton, a bashi mana a ga abin da zai yi da shi. Tunda shi ya ce yana so, kuma shi ba ɗan Najeriya ba ne, shi ba Amerika ne, kuma ɗan wata ƙungiya ce mai fafutukar a yi daidai. Sai a ce Aaron Greenspan, ga rahoton, je ka yi abin da za ka yi da shi. Ya kawo Najeriya ne a tallata a gani cewa Tinubu dillalin ƙwaya ne. Tinubu akwai kotu, ba zai ƙyale Aaron Greenspan ya rinka yawo da takardun ƙarya domin haɗa kai da wasu 'yan siyasar Najeriya a ɓata mashi suna ba. Don haka wato ƙumbiya-ƙumbiya da ɓoye-ɓoyen da ake yi da wannan rahoton da kuma bayanan da ake zarge-zargen Tinubu su suka kawo ƙara ƙarfafa zaton cewa waɗannan zarge-zargen da ake suna da ƙamshin gaskiya. Saboda haka ni shawarar da zan bai Bola Tinubu, ya tsawata ma masu magana da yawunsa, kowa ya yi shiru, ya fito fili ya faɗa cewa a fitar da wannan binciken mana kowa ya gani. In ko ba a fitar da binciken ba, to lallai duk tuhumar da aka yi game da wannan al'amarin dole a ce gaskiya ne. Saboda haka in ma ya san sirrin waɗansu waɗanda ke jayayya da shi a siyasance, wanda dukkansu 'yan Najeriya suna akwai raɗe-raɗi da zarge-zargen da ke da baibaye tare da su, to sai shi ma ya fitar da nashi. Amma dai abin da mutane ke tuhuma shine ƙasar Amerika, ko da wannan rahoton akwai shi, ko da gaskiya ne ko babu shi, ko ba gaskiya ba ne, lallai za ta yi amfani da wato wannan rahoton ya zama matsayin barazana don a tabbatar da cewa Bola Tinubu ya biya duk bukatun da Amerika take da shi zuwa ga Najeriya da Afirka. Domin kamar yadda na faɗa ɗazu, mai ba shugaba Trump shawara akan harkokin Afirka, wato Mr. Massad Boulos, ya yi tattaki ya cimma Tinubu a ƙasar Faransa. Amma mun ji cewa fada shugaban ƙasa Bayo Onanuga yana cewa abin da ya kai shi Massad Boulos shine ya tattauna haɗin kai tsakanin Najeriya da kuma Afirka da Amerika akan abubuwan da suka shafi tattalin arziki da matsalolin tsaro. To sai a tambaya, me yasa Massad Boulos bai zo Najeriya ya isko Tinubu ba, sai ya ruga ya je Faransa? Sannan me yasa buku-buku abu ba abu ba shugaba Tinubu ya ɗau jakarsa ya ruga ya je ƙasar Faransa? Wace irin dangantaka ce Najeriya take da Faransa? Faransan nan da ake ma mummunan zargi akan miyagun manufofinta akan ƙasashen Afirka. Me yasa Tinubu yake ta ƙulle-ƙullen wato haɗa kai da Faransa fiye da wasu ƙasashe na duniya? Ba mamaki shine ke kawo barazana wanda ke sa ƙasar Amurka tana ƙoƙarin ta dawo ma Tinubu da hankalinsa, domin ga wani bincike da muke da shi, ko ka dawo ka fuskance mu ka biya mana buƙatunmu, ko kuma mu fitar da shi. Musamman Aminu, ganin cewa ƙasashen Afirka Da dama sun yi watsi da ƙasar Amurka, sun fito da sabuwar dangantaka tsakaninsu da ƙasar China da kuma wasu ƙasashe na duniya, musamman a ƙasar Rasha. To ganin irin wannan ya fara ba Amurka barazana, don haka ba mamaki Amurka ta fara wato shige da fice don tabbatar da cewa ta sa ma Tinubu, ta taka ma Tinubu birki akan al'amuran da suka shafi dangantaka da Afirka.
To shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Tada TV Africa. Da haka nan za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora don mu ƙarasa sauran batun da ya rage mana, musamman ma zargin da Sanata Ali Ndume ya yi kan ita wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, kan musamman take nuna irin kabilanci a game da abin da ya shafi bayar da mukamai, wanda ya ce ai har ma ya saba wa tsarin kundin mulkin Najeriya. Da haka an ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
This is Third Eye Africa TV, exposing crime, savaging the nation.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Ɗahir Hassan, bari mu fara da kai. Sanata Ali Ndume, wanda sanata ne daga jihar Borno, wanda kuma yake wakilta wato al'ummarsa a Majalisar Dattawan Najeriya. Ya fito ƙarara ya nuna matuƙar damuwarsa akan yanayin yadda ake nuna ƙabilanci kan ba da mukamai a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce muraran shi shugaban ƙasa yake nuna ƙabilanci ga al'ummarsa na Yarabawa. Sannan kuma ya ce abubuwan da yake ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Duk da cewa 'yan Najeriya da wasu suna mamakin wannan magana, wasu suna ganin cewa ai kamar ba a kansa ne farau ba. Amma kuma shi ya ba da wasu hujjoji wanda yake da tabbatar da cewa eh lallai na Bola Ahmed Tinubu wato kusan shine babban a kai wato tsari wanda ya karya kundin tsarin, wato ya saba kundin tsarin mulki kuma aka yi ba daidai ba. Saboda haka ya kallaci wannan abu.
To, watan wannan abun dubi ne sosai. Na farko dai daga baki mai magana ɗin, kamar yadda ka faɗa cewa abun mamaki ne kuma abun a duba ne, misali cewa wadda yake magana ɗin nan shi Senator Ali Ndume, wato ɗan jam'iyya ko kuma jigo ne a ita jam'iyya mai ci, wato jam'iyyar APC wadda shi Bola Ahmed Tinubu yake shugaban ƙasa a ƙarƙashinta. So wannan abu ne na a duba, musamman idan ka duba cewa kusan a cikin ƙananan lokaci yanzu, musamman da ake fuskantar ko kuma guguwar siyasa take ɗan fara tashi, cewa da yawa mutanen ko kuma 'ya'yan ko kuma jigogi a jam'iyya ita ko kuma gwamnati mai ci suna fitowa suna ƙalubalantar wasu waton ƙuduri da kuma yadda da shi Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC suke tafiyar da shugabanci a cikin watan Najeriya. Abu ne na a duba, abu ne kuma na gaskiya wanda ya kamata cewa ita gwamnati ko kuma jam'iyyar APC cewa ta zauna ta yi tsam ta duba, domin cewa adawa ya kamata cewa daga jam'iyyun adawa ne ya kamata za a fara samun adawa idan muka duba ɓangaren siyasa kenan. Amma sai yanzu ya zama na cewa daga tsohon ministan Abuja, tsohon gwamnan Kaduna, wadda duk da dai yanzu ya fice, amma kafin ya fice a jam'iyyar APC din yana cikin jam'iyyar, cewa ya ta kalubalantar shi shugaban kasa da cewa ba irin abubuwan da ake tsammani za a yi ake yi ba, da sauran cewa 'yan Najeriya suna cikin wahala, suna kuka da sauran. Wannan maganganu ne da ya kamata ya fito da ga bakin 'yan Najeriya ko kuma 'yan jam'iyyun adawa. Sai kuma kash aka zo aka samu cewa su 'ya'yan jam'iyya ko kuma jigogi a jam'iyya mai ci su suke wannan maganganu. Akwai tsofin jigogi ko tsofin ministoci, tsofin gwamnoni da sau da yawa ake ga suna haɗa kai domin cewa ba su cewa amince da yadda ita gwamnati mai ci, wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, take tafiyar da tsarin mulki a Najeriya ba. Mu dawo kan maganar shi Senator Ali Ndume cewa shi ma yana ɗaya daga cikin jigogi na jam'iyyar APC, kuma ya zauna ya faɗa, duniya ta saurara ta ji cewa ba wannan ba ne farau, domin a kwanakin baya har ma jam'iyyar wannan Waton majalisar dattawa ta ƙasa ta dakatar da shi saboda wasu furuci da ya yi, kuma furucin nan ya zama ya yi wa 'yan Najeriya daidai cewa kamar yana magana ne da muryar 'yan Najeriya da sauransu. Sai aka ga kamar bita da kulli ne aka dakatar da shi har aka zo aka dawo da shi, kuma ya ci gaba da irin waɗannan bayanai cewa kusan shi in ka duba bayanansa kamar yana wakiltar ko talakan Najeriya ko kuma jam'iyyun adawa. Sai mu dawo kan maganan da ya yi cewa ya yi ƙararar cewa ita wannan gwamnati ta APC ta Bola Tinubu, kuma wanda ake gani gwamnati ne da ta fito daga ƙabilan Yarbawa, cewa mutum 72 wadda suke riƙe da mukamai na siyasa a wannan gwamnati duka Yarbawa ne.
Wato manya-manyan mukamai.
Manya-manyan mukamai. So wannan abin tashi hankali ne, abin a duba ne, domin idan ya kafa hujjoji cewa idan muka koma waton kundin tsarin mulki na Najeriya, kashi na 14 waton 3 cikin baka, cewa fadar karakta abin nan kenan principle, cewa idan aka tashi mukaman siyasa da sauransu, cewa kowace kabila ko kuma kowane ɓangare na Najeriya cewa ya kamata cewa a kula da shi, ya zama cewa an zakulo mutane daga cikin wannan bangarori an ba su mukamai. To yanzu idan ka duba mukaman da ake da shi da kuma cewa 72 cewa sun fito daga kabilan Yarbawa ne, to ka duba yawan kabilun da muke da shi a Najeriya, cewa za ka samu to ma akwai wata kabilar da bata da mutum ko guda da sauransu. To kaga a bayanan da yake cewa akwai ƙanshin gaskiya cewa an yi wa wato kundin tsarin mulki karan tsaye idan har wannan abin ya tabbata, kuma kusan ba ma zargi ba ne, ya tabbata domin ya zauna a gaban talabijin yana lissafawa wane wane ɗan ƙabilan Yarbawa ne daga ƙasa kaza waje kaza, shi yake riƙe da guri kaza. Duka waɗannan abin ya yi bayani dalla dalla. To kaga wannan abin ya tabbata cewa an ba wa ƙabilan Yarbawa mutum 72, cewa to ina sauran ƙabilun Najeriya, ina aka ba su mukamai da sauransu? Duk da dai gwamnatocin da suka shuɗe suka gabata su ma akwai wannan zarge-zargen, amma gaskiyar magana shine ba a taɓa samun ƙabila guda ɗaya ba cewa an ba ta manya-manyan mukamai 72 saboda ɗan ƙabilar ta yana riƙe da ragamar wannan ƙasan. So wannan abun dubi ne, kuma kullum ya kamata cewa shugabanci su dinga dubawa kada a dinga yi wannan constitution, wato kundin tsarin mulki da ya zama shi ake wa biyayya, shi aka bi har aka zamu ita kujerar mulki. So bai kamata kuma a zo a ɗare kan karaga kuma ya zama cewa ana masa karan tsaye ba. Wannan zaɓe da aka yi a 2023 hashi Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, dukkan ƙabilun Najeriya sun yi zaɓe, saboda haka dukkansu suna da dama. Kuma ya kamata cewa idan aka tashi ba da mukamai kamar yadda shi kundin tsarin mulki ya bayyana cewa dole waɗannan ƙabilun su ma a duba su da sauransu. Wannan ɓangaren kenan. Duk da mutanen da suke ta ƙoƙarin cewa su kawo hujjoji cewa ai ba wani laifi ba ne, suna kafa hujja da cewa shi ma shugaban ƙasa da ya shuɗe waton Muhammadu Buhari, wadda ɗan ƙabilan Bafulatani ne kuma mutumin Daura a Katsina, cewa ai ya ba da wa arewan Najeriya fifiko, ko kuma musamman cewa mutanen da suka fito a jihar Katsina da yawa sun samu mukamai. So idan za ka duba waɗannan, idan ana makallan ƙabila guda ɗaya, ba za a zo a kwatanta da maganar cewa a yankin arewa gaba ɗaya ko kuma a ce wata jiha daga cikin Katsina da sauransu ba. Waɗannan abubuwa ne da ya kamata kullum shugabanci ya dinga dubawa. Ba wai muna cewa abin da shi Buhari ya daidai ba ne, bare har ya zama cewa shi ma Tinubu ya yi takama cewa ai ya aikata abin da wani ya. Idan har Buhari ya tabbata ya yi ai cewa ba daidai ba ne, ya aikata ba daidai ba ne, kuma ya yi karan tsaye ga kundin tsarin mulkin Najeriya, to ba daidai ba ne shi ma Tinubu ko kuma masu kare shi shugaba Tinubu zo suna kafa hujja da cewa ai Buhari shi ma yayi, saboda haka su ma su zo su yi, musamman nasu da ya zama cewa an karkata kan kabila guda ɗaya ne. Wannan fa an zo a lokacin da wasu kabilu a Najeriya sau da yawa suna kokawa cewa musamman kabilun Igbo cewa an mai da su saniyan ware a Najeriya da sauransu. Kuma duk lokacin da aka zo siyasar nan da aka zo daga dawowan siyasa a 1990 wato 1999, cewa a dawo cewa 'yan siyasa sun zauna sun duba cewa tunda an fito an yi ta samun bambance-bambance na addini, na kabilanci da sauransu a Najeriya, har ya kawo waton yaƙin basasa da sauransu, cewa yanzu idan aka zo tunda an dawo siyasa ya kamata kowane ɓangare a duba shi. Shine ma jam'iyyar PDP ta kawo Obasanjo, mutumin da yana ɗaya daga cikin mutanen da abun ya shafa, cewa tunda yana ɗaya daga ciki idan ya zo zai zo zai kawo waton haɗaka a Najeriya, a samu haɗin kai, ya zama kowace kabila da sauran Shi yasa aka kawo Ibo, aka kawo Bafulatani, aka kawo Bahaushe da sauransu. To waɗannan abubuwan ya kamata a duba a canza, ya zama cewa ɗan Najeriya, ƙabilan Najeriya zama cewa kada a dinga mai da shi saniyan ware a cikin ƙasar da ya zama ƙasa ce, ƙasarsa ce, bayi da wata ƙasa da zai je kira ƙasarsa face ita Najeriya. Dole ne a bawa kowa abinda Bature yake kira sense of belonging. Ba daidai bane wata ƙabila a fifita ta don wani ɗan uwanta ko kuma wani daga cikin ƙabilan yana shugabanci. Kafin na sauka, ina so in faɗa cewa yanzu idan ka duba shi
Ina ganin kila za mu ɗan daka maka burki saboda yanayin lokaci. Amma Ben, kana ganin ka gamsu da wannan tsarin da aka yi, ko kana ganin cewa akwai wasu kurakurai da aka ya kamata a gyara?
Aminu, kaga bari na duba, ni dai wani lokaci sai na duba baya kamun ma na yi magana. Lokaci da ana siyasan Balarabe Musa, lokacin nan Kaduna, kudancin Kaduna ba damu da addini ba. Shi yasa za ka gan idan za a je ana neman gwamna, duk wanda ke nema ya zama gwamna a jihar Kaduna, kamfe ɗin nan an fi yin a kudancin Kaduna, don za su tashi su baka a yadda kake so. Sai ka gan su kudancin Kaduna za su determining ko waye ya zama gwamna a Kaduna State.
Kisa ake cewa kamar ku ba ku yin zaɓe, kawai kuna ba da ƙuri'a ne.
Ai in an bar ka taba ji ana kalubalen zabubuka a kudancin Kaduna ko ina? To da aka zo lokacin Lawal Kaita, shi ma haka da ya gan abubuwa da aka tsige Balarabe Musa. Kagan da aka kai lokacin su Lawal Kaita, babu maganan addini, babu ma ko yare. Shi ɗin ma ya koma kudancin Kaduna yana nema wannan abu. To da aka zo siyasan nan, duba Abacha, chief of protocol nashi Ambassador Asuquo Emeyin ne. Kagan dan Akwa Ibom ne. Aka samu su David Attah, shi Krista na Idoma. Abacha bai lura da wayannan abubuwan ba. Jirgi man za mu shiga mu je aiki, dukkan mu za mu shiga jirgi da Abacha. Me yasa na kawo wannan? An zo an kawo Muslim Muslim ticket, yanzu an fara kuma abubuwan kabilanci a Nigeria. To gaskiya akwai ƙalubale a gaba. Lokacin Jonathan an ta, oh, ai banda yan Ijo baya kwashe kowa. Ok, aka zo wajen Buhari, banda yan Arewa baya kwashe kowa. Yanzu za a ce Tinubu na ya rama kenan, gashi na ta ce banda Yarbawa baya kwashe kowa. To gaskiya kundin mulkin Nigeria ko kuma Federal Character Commission, akwai dama abin da ana ce mashi federating unit. In ka cire guda, to ai Nigeria din is not complete, ba cike ba take ba in ka cire ko da local government ne. Saboda haka in dai za a yi zaɓe, mutane da suna nan da kai ko ba sa nan da kai, ya kamata a ce kowa dai a bashi abin da ya kamata. Ko shi appointment din, akwai waɗanda ana ce masu technocrats, su kwararru ne a wasu fanni. Ba wai konde wanda ka gani wajen zaɓe dole ka bashi abu, ko ya iya ko bai iya ba. Ka duba ka gani wanda ma ba dan siyasa ba ne, amma ka sani idan mutumin nan ya shiga gwamnatinka, gwamnatinka ma za ta samu fasali, za ta samu karɓowa, za ta samu ta ci gaba, saboda akwai ire-iren mutanen nan. Amma tashi ko da waye ka zo ka kwashe mutane da kayi commissioners da su a Lagos, ka kwashe ka kawo su. Bature ya ce copy paste, yaren kwamfuta kenan. An yi copy daga Lagos, aka zo an pasting a federal character. Gaskiya abin ba zai yi ba. Kuma ya kamata dama akwai abin da ana ce da shi public interest litigation, wato abubuwa ne da ya shafi jama'a. Ya kamata lauyoyi su je a kotu su kalubale wannan abin. Ya za a yi haka? Akwai wasu mutane fa tsakiyar ma Nigeria, wasu suna ce dama siyasa a Nigeria kamar lawn tennis ne ko table tennis. Kudanci sun gama su buga, kuma arewa su karɓa. Tsakiyar Nigeria fa ya za a yi da su kamar mu kenan? Saboda haka mun ma muna jirawa.
Tawa mun gari kusan dama wasu da yawa sukan baya da shawarar cewa wato a ringa duba cancanta shine yafi, saboda idan an ce za a wato za a rinka ɗauko mukami da ko ina, kuma idan aka ɗauko na ba cancantan ba, amma idan aka ɗauki cancanta koma da ko ina ne aka yi abin da ya kamata shine yafi damuwa. Amma kuma idan aka zo ta batun adalci, wasu da yawa suna ganin cewa yin adalci ɗin nan dai kowane ɓangare kamar shine zai fi kawo haɗin kai da kuma ci gaban ƙasa. Saboda haka kai mene ka fahimta da kuma kake ganin cewa abin da ya kamata a ce a fifita domin a ci gaba da samun haɗin kan ƙasa da kuma ci gaban al'ummar cikinta?
Idan ka yi maganar cancanta, to shi kenan sai a ce akwai wani ɓangare Na Najeriya inda babu ƙwararru waɗanda suka cancanta a ba riƙon ƙasa. Domin zamanin Obasanjo mun gani a sashen kuɗi 'yan arewa suka riƙa shi, sashen tsaro da sauran sasuna aka baiwa 'yan kudu suka riƙa. Zamanin Jonathan ma sashen tsaro 'yan kudu suka riƙa mafi yawansa, amma akwai minista na kuɗi ga wannan lokaci na state arewa ne, kuma shi ya ba Shamsuddin minista ɗan arewa da dai sauran ministoci. Wato an raba mukaman ne kudu da arewa. Amma shi Tinubu da ya zo, mun san tsarin mulki ya ba da dama.
Shi kuma Buhari fa, ba kai mana ɗan abu na kan Buhari ba.
In akwai wanda ya cutar da arewa a Najeriya, to babu kamar Buhari. Zamanin Buhari aka fara wannan baƙin ƙabilanci. Zamanin shi kuma 'yan jaridu irin mu da sauran masu faɗa a ji a ƙasar nan sun yi kashedi cewa bai dace ana irin ba da mukamai yadda Buhari ke basuwa ba. Bai dace a mayar da gwamnatin 'yan uwa da abokan arziki ba. Amma duk da haka gwamnatin Buhari ta ɗan kimanta, bata keɓe wani ɓangare na ƙasa ta maida arewa ba. Amma abin da Tinubu ya yi, sai ya duba wasu muhimman wurare guda uku waɗanda in babu su babu Najeriya, in babu su su ne ake tafiyar da ƙasa da su. Sai ya riƙe su duka, ya ɗauko Yarbawa, kuma Yarbawan ga yaran shi waɗanda suka yi mashi kwamishinoni da 'yan uwa da dangi da abokan arziki, ya baiwa waɗannan riƙon waɗannan wuraren. Bai bi cancanta ba, domin idan da ka ce cancanta sai a ce to da yanzu Najeriya ko ta zama abin da ta zama wajen ci gaba. Domin waɗannan wuraren su ne wuraren da su ne ƙasa ke zaman lafiya, da su ne ƙasa ke zama ke ci gaba. Wato abin da ake zargi, Tinubu yana da wata manufa wadda yana ɗauke da ita, jama'a ba su sani ba, wasu suna hasashen manufar, amma dai kowace irin manufa ce ba mai kyau ba ce ga sauran ɓangarorin Najeriya. Wato misali, Tinubu ya riƙe ɓangaren tsaro kacokau, ya riƙe ya ba Yarbawa, suke da NIA, suke da DSS, suke da Chief of Army Staff, suke da Chief of Naval Staff, suke da 'yan sanda da dai sauran ɓangarori na tsaro a ƙasa. Ya ɗauka ya ba Yarbawa. Ya dawo ya riƙe ɓangaren shari'a, ministan shari'a, chief joji na ƙasa, president na Court of Appeal da Higher Court, duk ya miƙa ma ƙabilarsa Yarbawa. Kaga ya riƙe tsaro, ya kuma riƙe ɓangaren shari'a. Sa'an nan sai ya zo ya kuma riƙe ɓangaren tattalin arziki, ya riƙe accountant general, ministan kuɗi da ministan blue economy da shugaban tara haraji na ƙasa da shugaban custom inda ake tara harajin ƙasa da shugaban tashoshin jirgin ruwa inda ake nan kuɗin ƙasa ke zuwa da shugaban maritime da shugaban gasu nan da duk inda aka ce kwabo na haitowa Najeriya, Tinubu Bayarbe ya sa wurin nan. Kaga kenan dukiyar Najeriya tana hannun shi, tsaro na Najeriya yana hannun shi, kuma shari'ar Najeriya tana hannunsa. Kaga bai bar ma sauran ƙabilu komi ba sai tsumma a Najeriya. Kuma inda Tinubu ya fi Buhari cutar da Najeriya, cutar da Arewa, shine a daidai lokacin da Obasanjo da Jonathan suka zaɓi ƙwararrun 'yan Arewa suka ba su mukamai, shi Tinubu sai ya ɗauko waɗanda ake zargin lalataci ne Arewa. Ya ɗauko su daga wanda bai da takardar ƙwarai har da ɗan sakandare. Shine na farko a Najeriya a ɗauko ɗan sakandare a bashi minista. Tinubu ya fara ba ɗan sakandare minista.
A arewacin Najeriya ko a ƙasa
arewacin a duk Najeriya ba a taɓa ba. Daga Tinubu an ka fara samu ka yi karatun sakandare ba kama ci jarabawa ba, amma a taho a yi ma minista, ga Tinubu an ka fara gani. So ya ɗauko 'yan arewa waɗanda arewa ba su takama da su, ya ba su ministoci. Da a ce ya ɗauko haziƙan 'yan arewa, masu kishin arewa, ƙwararrun 'yan arewa, to ba a jin ciwo. Kuma wani abin ban takaici shine duk ministocin ga ɗazu Ɗahiru yana magana akan mukamai wajen 72.
Abinda muka gani ana yawo da shi kuma wanda shi Ndume ke magana, mukamai 140 manya-manya masu muhimmanci a Najeriya duk Yarbawa ne aka ɗora gaba ɗayansu. Kuma duk Bayarban da ka je ofis ɗinsa ba za ka ga ɗan wata ƙabila ko ɗan Ibo ko ɗan Bahaushe ko ɗan wani wata ƙabila cikin ofishin minista Bayarbe ba. Sai dai su ɗauko Yarbawa 'yan uwansu, su ne clerk, su ne sakatare, su ne direbobi, su ne kowa nasu. Kaga Tinubu ya ɗauko turba ta mai da Najeriya a kan ƙabilanci kacokau. To duk da Yarbawa mun ji suna kuka da Tinubu, domin suna cewa Yarbawan ma da ake cewa ya ɗauko ‘yan uwa da abokan arziki ne da yaransa, ba wai duka Yarbawa ne kawai ya sharo ya ɗauko ba. Kaga wannan ba abu ne mai kyau ba, wato karan tsaye ne ga demokaradiyya. Kamar yadda Sanata Ndume ya faɗa, ya ci karo da tsarin mulki, wato kashi na 14 da 3 cikin baka, wanda ya ba da cewa tabbas mukamai inda a yi su a yi raba daidai, ko wacce nahiya ta Najeriya ta kawo mutanenta. Da ana zargin wannan ma'aikatar ta farar karakta da ita ake wannan badakala, yanzu ba a koyi da ita, suna zaune suna kallo sai dai su ga an naɗa. Saboda haka in akwai shugaba a Najeriya wanda ya bar tarihi na rashin bin doka da oda, na yi ma constitution karan tsaye, to shine shugaba Tinubu.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, duka duka ya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin Sha'ibu Mungadi wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Mr. Ben Adam Shaman. A kusa da ni kuma sai Dahiru Hassan Kera, waɗanda duk suka kasance tare da ni a wannan shiri da muka gabatar. Da haka nake da masu kallon mu da kuma sauraron mu a ci gaba da kasance tare da mu a wannan shiri na Wutar Daji da kuma sauran shirye-shirye da muke gudanarwa a wannan tasha, wato tashar Third Eye Africa TV, wato tasha wacce ta yi fice wajen yin bincike akan tsaro da kuma manya-manyan laifuffuka wanda ake aikatawa a cikin Najeriya da ma nashiyar Afirka. Da haka nake cewa mu jima da yawa.
This is Third Eye Africa TV, exposing crime, savaging the nation.